Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka matan aure. Albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata. To ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijin naki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kika tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. To ki amfani da wannan sirrin in har kina so ki mallake shi ta yanda zai riƙa miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji. Mace matar aure, in dai kina da miji amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata. To ki amfani da wannan sirrin mallakar za ki mallake shi. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka ga tana tare da mijinta sai yawan faɗa. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Wata kuma za ka ga a'a, ba yawan faɗa ba ne. Za ka samu ita da mijinta kullum ko kuma idan ya ƙara aure haka sai ka ga gabaki ɗaya ya karkata kan amaryar ya watsar da uwar gidan. To ki amfani da wannan sirrin mallakar za ki mallake mijin naki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkanin abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. To dukkan mace matar aure, idan kina so za ki amfani da wannan sirrin, da farko za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. Idan kika samu kuma, to za ki samu itacen lalle. Idan kika samu itacen lallen nan za ki feƙe shi ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun ke ma haka za ki rubuta. Za ki ga an buɗe tsakiyar nan. To za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ki ajiye ta.
Shi wannan sirrin ana yin sa ne idan an yi sallar asubahi da kuma an yi sallar magariba. Ana yin sa da asuba, ana yin sa da magariba. To idan kin yi sallar asubahi, kin idar da sallah, za ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya ƙaharu da niyyar Allah mijina wane, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa dukkan abin da na tambaye shi, dukkan abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba." To haka za ki yi da asuba. Da magariba ma haka za ki yi. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zabi guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda kike dafa abinci, sai ki saka ta, sai ta ƙone. To wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki, to idan da mijinki baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, to za ki ga yanda zai riƙa kyautata miki. Ba ma sai ki tambaye shi abu, shi da kansa ma zai riƙa ɗauka yana baki in sha Allahu ta'ala. In ma yawan faɗa kuke yi, da kin yi wannan kin yi da shi, an daina faɗa, sai dai ai ta zama lafiya lafiya. In ma dan yayi amarya ne ya ƙaurace miki, to yanzu zai dawo gare ki in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ya biya mana damuwoyinmu, Allah ya yaye mana matsalolinmu, Allah ya warware mana. Bisalam.